A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Abubuwa da dama sun faru, ko kuma in ce abubuwa da dama suna kan faruwa, wanda ya kamata mu gane cewa hakika babu makawa alamu ne na tashin alkiyama. Idan ban manta ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alamomi na tashin alkiyama da dama waɗanda ba za su kirgu ba. Su wayannan fitintunu da suke faruwa suna ɗaya daga cikin wato alamu na tashin alkiyama. Ba kuma ya jawo innan maganganu ba da cece kuce da kuma wato fitintunu da bala'i da suke damun mu, ba ƙasar mu kaɗai wayannan abubuwan suke damu ba na fitina da jarabawa da sauran abubuwa waɗanda suke munana, ba iya Najeriya kaɗai ba, duk duniya ko ina abubuwa suna faruwa da dama wa'inda idan har ba mu shiga taitayin mu ba, mun gane halin da muke ciki, kuma mun yi nadama, mun koma ga Allah, mun zama masu istighfari, lallai hakika babu makawa dole za mu dilmiya, sa'annan kuma za mu zama cikin fushin Allah a kowane lokaci. Me yasa kuke ganin abubuwa da dama suke faruwa? Wato kuma muna da malamai, muna da wa'inda idan suka yi addu'a Allah yana karɓa a lokacin a take. To amma sai ya zama yanzu ga baki ɗaya da dama idan mutane suka yi addu'a ma sai Allah ya karɓa, sanadiyar rashin gyaran ayyukan da ba sa yi a rayuwarsu. Kamar yadda kuka sani, kowa dai ya sani da Rahama Sadau. Mutane da dama, ba na Kannywood kaɗai ba, kowa ya sani da Rahama Sadau. Zan ba da misali da abin da ya fara faruwa da Rahama Sadau na farko kafin yanzu. Idan ban manta ba, farkon abin da ya fara faruwa da Rahama Sadau shine akan waƙa da ta yi da wannan mawaƙin, wato Classes, wanda har lokacin wannan waƙa ta jawo maganganu sosai, wa'inda da an yi abun da bai dace ba a cikin wannan waƙa a matsayin Rahama ta musulma. Kuma mu muna kishin musulunci ga baki ɗayan mu. Dukkanin wanda ya ga an yi abu, ko kuma dukkanin wanda ya ga wani musulmi ya yi abu wanda ba daidai ba, haƙƙi ne a kansa da ya gaya masa gaskiya, ko da akan mahaifinsa ne kuwa ko mahaifiyarsa. Saboda babu makawa, idan har ba kai magana ba, to ka ƙi abin a cikin zuciyarka. Idan ko baka ƙi zuciyarka ba, kana ɗaya daga cikin wanda suke cikin wato fushin Allah. So a wancan lokacin ni ne na mutum na farko da na fara yin waƙa akan Rahama Sadau, lokacin da aka ce an kore ta a Kannywood, kowa ya guje ta, ya ƙi ta, aka nuna mata kyama. Sai na zauna ne tunani, na ce to bai kamata mu ƙi ta a wannan lokacin ba ko mu guje ta a matsayinta ta yar uwanmu musulma. Ta yi kuskure, sa'annan kuskuren da ta yi ba shi zai sa mu guje ta ko mu ƙi ta ba. Lokacin ne mata waƙa, ni ne mutum na farko da na fara yi mata waƙa akan ta dawo, ta dawo, da kuma a duba akan abin da aka faɗi a kanta a sassauta. Saboda idan mun ce mun guje ta a wannan lokacin, to ba mu san iya halin da za ta faɗa ba. Sa'an nan abu na biyu da ya zo ya ƙara faruwa shine lokacin da ta yi birthday, ta yi wani shiga wanda har wato su Musa Mai Sana'a da 'yan Kano suka yi ca, suka fito midiya suka yi magana akan hakan bai dace ba da sauransu. Abu na uku shine wanda ya ƙara faruwa yanzu, wanda shigan da Rahama ta yi ya jawo wato bala'i da dama, ko in ce masifa da dama a cikin al'umma, ba mu kaɗai ba. So dan Allah dan Annabi, ina kira ga Rahama Sadau da ki ji tsoron Allah. Duk abubuwan da zaki wanda yake da gangan, wannan ba da gangan, wannan ba sharrin shaidan ba ne. Gaskiya ba sharrin shaidan ba ne, da gangan ne. Saboda duk abin da zaka yi ɗaya, biyu, uku, to akwai ganganci a ciki. So abin da nake son ƙara janyo hankalinki akai shine ki daina posting irin wa'innan, ki daina munanan posting wa'inda za su jawo maganganu munana. Sa'an nan wannan post ɗin da kika ya jawo wani daga cikin wa'incan mutane ya ƙara ɓatanci ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma mu ji daɗin hakan ba, saboda mu musulmai ne cikakku, ke ma musulma ce cikakka, kuma 'yar arewa bahaushiya. To bai kamata a ce kina abubuwan da za su riƙa ɓata mana sunan musulunci ba. Dan girman Allah ki bari. Sa'annan duk postin da kika yi, ki bi ki cire su, Kuma nemi yafiyar al'umma da Allah wanda ya halicce ki, saboda Allah yana karɓan tuban bawansa a duk yanayin da ya shiga. Ka kare mu daga dukkanin abin da zai kawo mana a wato batanci ga addinin mu, kuma abin da zai kawo mana batanci ga shugaban halittar mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ƙara kare mu daga masifin nan da ke faruwa. Daga wannan musifa sai mu shiga wannan musifa. Allah kare mu, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Gaskiya wannan abubuwan da ke faruwa ba ƙaramin masifa ba ce, saboda wani masifa da ta fara faruwa jiya, so abin kamar wasa yanzu yana ta ƙamari. Hotunan nan da Rahama Sadau ta saki a shafinta na Twitter da Instagram, gaskiya abin da bai yi kyau ba wallahi. Irin abubuwan da ke faruwa, mutane sai suke ta ganin cewa suke ta zagi, wasu na la'anta, wasu na mai so, sai laifin wani na so shafi wani. So bai kamata a ce laifin wani ya shafi wani ba. Ya kamata a ce mutane su dinga yi ma mutane kyakkyawan zato. Ita da ta laifi ita ya kamata a zaga, ba wai a tare a dinga zagin yan fim yan iska ne, dama yan iska ne, yan comedy dama su yan iska ne, dama ɓata tarbiyyar mutane suke yi, dama can karuwai ne, dama can watsatsu ne. Gaskiya abin ya taɓa min zuciya sosai. Sai kuma wani abu kuma ya zo ya ɓullo sanadiyyar wannan abun, wani kuma ya zo ya comment ɓatanci da kai ba zan ma iya faɗa ba. So kenan da ba ta yi sa hoton ba da haka ba za ta faru ba. Jikina ya sanyi sosai gaskiya. Na ji ba daɗi sosai da na ga abin, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a ce mutane su dinga yin uzuri. So don mutum yana fitowa a bidiyo yana yin wani abu wanda bai kamata ba, yana iskanci a bidiyo, ba shi yake nuna cewa a rayuwar shi ta gaskiya haka yake ba. Ba shi yake nuna cewa a gaske shi ɗin haka yake ba. A'a, bidiyo daban, rayuwar mutum daban. Su wanda suka yi mu'amala da mu a gaske sun san yadda muke, sun san ya muke mu'amalar da rayuwar mu ta gaske. Dan Allah dan Annabi, laifin wani dan shafin wani. Dan wallahi daga jiya zuwa yau na fuskanci ƙalubale sosai wajen mutane. So banda kira a waya, wasu suna tara suna ce min ka gani kaza kaza wannan abin da ta yi ka. Su yanda ka san ni ne abu. So na san duka yan uwana yan fim ko yan comedy ko su ma haka suke fuskantar wani ƙalubalen. Zan yi amfani da wannan daman dan girman Allah a dinga yin addu'a. In an ga abin da mutum ya yi ba mai kyau ba ne, a dinga mai addu'an Allah ya shirya shi. Saboda ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya shirya ba. Dukanmu nan wallahi tallahi musulmai ne mu, muna kare haƙƙoƙin musulunci. Burinmu musulunci ya ci gaba a duniya. Burinmu mai kyakkyawan ƙarshe. So dan Allah dan Annabi, in kun ga muna yin wani abu wanda bai dace ba, addu'a za ku dinga mana, ba wai la'antar mu ba. Addu'a, mu muna buƙatan addu'an ku. Mu mutane ne kaman ku. Kun san kowa yana iya kuskure, yana iya, saboda ɗan adam ne mu, duka 'yan adam ne mu, ajizai ne. In an ga abin da muka yi ba daidai ba ne, sai ai mana addu'a, ko kuma a ce mana kaza kaza ba daidai ba ne, ba a dinga tsine mana ana la'antar mu ba.